Mutane ɗaya-ɗaya har mutum 111 suka riga mu gidan gaskiya a cikin makonni 2 kacal, wato biyo bayan abukuwar al'amuran hare-haren 'yan ta'adda na ba gaira ba sabai a cikin yankunan Tilaberi, yayin da a wannan lokacin ɗaruruwan 'yan ta'adda ne sojoji mayaka suka fatattaka har lahira, sannan dabbobi manya da ƙanana sama da 500 ne sojawa mayaka suka ci nasarar kwatowa daga hannun 'yan ta'adda, duk dai a cikin waɗannan yankunan na Tilaberi. Wato labari ne wanda jaridar Echo du Monde ta bugo a kan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce idan kuna tune, a ranar 2 ga watan Nuwambar wannan wanda muke cikinsa, mutane 69 suka hallaka har lahira a yankin Bani Bangu. Sannan a ranar 4 ga watan Nuwambar sojoji mayaka na ƙasar Nijar 17 suka hallaka, a cewar jaridar ta Echo du Monde. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce sai kuma gashi a farkon wannan makon aka samu asarar rayukan mutane 25 a garin Bukorat Tiliya, iyakar ƙasar Nijar da Mali. Ta ce a cikin wata sanarwa ta ministan cikin gida ta ranar Laraba 17 ga watan Nuwambar wannan da muke cikinsa, gwamnatin ya bayyana bayanan sakamakon harin 'yan ta'adda wanda ya wakana a ranar Talata 16 ga watan Nuwambar a ƙauyen Bukorat Tiliya da kuma na cikin ƙaramar gundumar Tebaram Tawa, inda a garin na Bukorat mutane 25 ne 'yan ta'adda suka hallaka, mutum guda ya samu rauni, 'yan ta'adda suka ƙone motoci guda biyu, yayin da a ƙaramar gundumar Tebaram 'yan ta'adda suka dagargazar da kayayyaki ba kaɗan ba a cikin garin, suka banka wuta a cikin ofishin magajin gari na Tebaram da cikin gidan likitan garin da cikin kamfanin gidan wutar yankin. Kana kuma ta ce 'yan ta'adda sun haɗa a cikin kamfanonin aike da karɓar saƙonnin kuɗaɗe, cewa da kamfanin Al'izza da na Nita, suka ɗibi ganima ta kuɗi, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. Jaridar La Nation ta ce a lalle wannan hari ya abku, wato cewa wata tawagar 'yan yaƙin sa kai ce wadda ke cikin yawon sintiri a cikin wannan yankin na Bokorat Tiliya suka ci karo da 'yan ta'adda, a cewar majiyoyi, inda majiyoyin suka ce biyu daga cikin motoci guda biyar na 'yan yaƙin sa kai ake faɗin cewa su ne suka ware suka tunkari wata rijiyar ruwa mai yiwuwa, ta ce sun je neman ruwan sha ne. Kai dai ta ce a nan ne ake faɗin cewa sun ci karo da 'yan ta'adda, suka bubbuɗe wa juna wuta, harbi ya yi harbi, wuta ta yi wuta, har ta kai ga inda su 'yan yaƙin sa kan kartusan bindigogin da suke harbawa suka kare, kartushi ya kare, inda a nan ne kai dai aka faɗi cewa wato 'yan ta'addar suka hallaka 'yan yaƙin sa kan sama da mutum 20. Jaridar ta ce a cewar kafar Air Info, wato sojawa na ƙasar Nijar, bataliyar sojoji wadda ke cikin yankin Ikinawan wanda ke da nisan kilomita 30 daga Bakorat suka bi sawun waɗannan 'yan ta'adda. Jaridar Le Republicain ta ce a cewar mutum guda kaɗai wanda shine ya tsira akan wannan harin da aka yi a garin na Bokorat, mutumin ya ce lalle ba shakka 'yan ta'adda sun hallaka 'yan yaƙin sa kan sama da mutum 20, duk da cewa su ma 'yan yaƙin sa kan sun yi ƙoƙarin karkashe waɗansu 'yan ta'adda. Ya ce gaba ɗaya 'yan ta'adda sai da suka lalabe aljihun waɗannan 'yan yaƙin sa kan, suka kwashi saluloli su talki walki da bindigogi, kana kuma sun kwashi dukkanin gawawwakin abokansu 'yan ta'adda da aka hallaka a wannan hari, suka tsere da su, a cewar jaridar ta Le Republicain. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a farkon makon da ya gabata ne ministan man fetur na ƙasar Nijar Sani Isuhu Muhammadu, cewa da Abba, ya wallafa wani labari mai cewa an soke duk wata buƙata, duk wata anniya ta kawo sabon gidan sana'ar man fetur, station d'essence, a babban birnin Yamai. Jaridar ta Le Canard en Furie ta ce ba nan gizo ke saƙa ba, ta ce minista Abba a yanzu haka abin da al'ummar ƙasar Nijar take zaman jiran ta sani a nan shine, shin wai ta ƙaƙane za a cewa 'yan ƙasar Nijar su dinga sayan man fetur nasa na kansu, man fetur na gida Nijar, da farashi mai tsada fiye da sauran mutane na waje ne kai? Ta ce ga yadda dai ake ta faɗi a yanzu haka, maimakon ganga ɗayan man fetur 20,000 wadda ake tonowa a ƙasar Nijar kowace rana, to fa ƙasar Nijar kin nan zuwa ƙarshen watan Abril na wannan shekara za ta dinga haƙo man fetur ɗanyen mai ganga 120,000 a kowace rana, wato kamar ɗaya da hasashe na baya-bayan nan ya ba da. Kuma hallau sai a ce yau da sama da shekaru 10 da ake tonon arzikin man fetur a ƙasar Nijar, har yanzu al'ummar ƙasa tana sayan man fetur kin da tsada fiye da yadda ake samun shi a cikin ƙasashe maƙwabtan Nijar. Ta ce a kai wazancen da ake cewa ake a ƙasashe maƙwabtan Nijar za ka ga man fetur made in Nijar fa na gida namu na gida, man fetur ana sai da litir guda akan litir $50 ko $60, amma ta ce nan sai ka shi kuma abin ƙyalkaren tsada mai ne gashi muna ta bugun gaba da a ce namu na gida, kuma har yanzu nan Nijar.
Da tsada muke sayan shi. To kaji abin da al'ummar ƙasar Nijar take zaman jira ta sani, yaya ne aka yi, ya ake hakan tana kasancewa, a ba 'yan ƙasa bayani dalla-dalla. Wannan shine abin da ya ɗaukar hankulan al'ummar ƙasar Nijar ta sani, a cewar jaridar ta Le Canard en Furie. A kai, ga wani al'amari na haka mai kawa da daga da baya dambun kuturu, kai na haka an ja ƙaya, ƙaya ta ja ragga. Wai kai to ka ga alama, kai na ga alama akwai matsala. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce wata alamar guguwa ce ga ta can a turnike tsakanin ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da waɗansu ministoci guda biyu na wannan gwamnatin. Ke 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 ta ce a cewar waɗansu majiyoyi masu tushe, a gurin zaman taron ministoci ne da aka yi yau da makonni 2, wato zaman taron ministocin wanda ya taɓo maganar al'amarin jarabawar ɗaukar ma'aikatan kwastam duwaniye, al'amari wanda har ta kai ga inda tsakanin ministan tattalin arzikin ƙasa da waɗansu ma'aikata na rassan ofishin ba su ga maciji da juna. To shine aka ce a wannan zaman taron ministoci ne minista Hassoumi Massaoudou ya baiwa ministan finance Ahmad Jidoud da ƙaramin minista Salamatu Guruza umarnin cewa su gaggauta a daidaita wannan al'amarin na kai ruwan rana da ake ta yi akan wannan al'amarin. A sa shofe aka ce, a ta ce sai da wata ya zahi wallahi sa shofe. Ta ce ma cewa aka yi shi ministan wai ya ma nema ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da a kori waɗannan ministocin guda biyu daga cikin gwamnatin, wai gudun gar aje su lalata musu tahiyar mulki. Ta ce maganar da ake da yanzu haka, wai fa ana shirin magaran bawul nan da 'yan makonni masu zuwa, irin wannan sauyin kujerun ministoci, girgizar gwamnati, irin a ɗan canza wannan a kawo wancan, za a ɗan samun girgizar gwamnati, a cewar jaridar gwamnatin, wanda ta ce akwai tilin tarin masu balshe na haya gaga. Ta ce kai kuma dakata ko dakata, ga ma tambaya nan haka. Ta ce shin wai anya kau shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai iya tasa ƙeyar waɗansu manyan kusoshin jam'iyyar PNDS Tarayya a gaban juju, a gaban alkalin shari'a? Ta ce haba dai a wannan harka ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka wa gaba. Ta ce a yau dai majiyoyi na cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a shirye da ya ba da izinin ta ƙeyar waɗansu manyan kusoshin jam'iyyar PNDS Tarayya a gaban alkalin shari'a, waɗanda tuni dosiyan tuhumar tattakar da suka yi da dukiyar ƙasa suna a gaban kotun, wato tarin dosiyan facaka da suka yi da dukiyar ƙasa. A ta ce yawancin mutanen da ake maganar cewa dosiyan nasu na can a gaban kotun, wato wai manyan mutane ne na kusa da tsohon shugaban ƙasa wanda ya gabata, a cewar majiyoyi. Ta ce to anya kawo shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai iya aikatawa? Ta ce abin da yasa ake tambayar a nan shine na cewa a waɗansu majiyoyi ne ke cewa a waɗannan 'yan kwanukan, a 'yan kwanukan nan duk cikin ranakun Lahadi, wai ana ganin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a cikin lunguna na gidan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, wanda ta ce wannan ma ne yasa manazarta masu fashin baki da bin diddigin tafiyar al'amura a Nijar suke cewa kawai haba shugaba Bazoum Muhammad tamkar dai wani butun butumi ne Mahamadou Issoufou ya kawa akan alamar manuwar tazarce wadda ba ta da digi, a cewar jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a kawai haba nan da ya sai dai kawai a ce wani sabon salon tazarce ne na Mahamadou Issoufou, wanda duk da cewa tsohon shugaban ƙasa ne, amma gashi nan kana gani tamkar shine ke da iko ga hannu. Ba ni na faɗi ba, a cewar jaridar ta Le Canard en Furie. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.